جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا أخي، يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallam da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu sauraronmu da bibiyanmu ta cikin wannan shiri namu na kundin tarihi, darasi na farko, assalamu alaikum. Kowannenmu yana son ya san tarihi, kuma yana so ya karanta tarihi, kuma yana so ya fahimci tarihi, kuma yana so ya ga me ya faru a cikin tarihi na darussa da mutum zai iya ɗauka, da wanda zai iya fahimta, da wanda zai iya ganewa. An kasa tarihi zuwa kashi-kashi har kashi bakwai. Akwai tarihin ita kanta duniyar da muke ciki, yaushe ta fara kuma yaushe za ta ƙare, wanda ba wanda ya san lokacin da ta fara ko babu wanda ya san lokacin da za ta ƙare. Amma akwai abubuwa da yawa da suka zo tabbatattu a cikin tarihi na izina da waɗanda ake amfani da su wajen gane wannan duniya da tarihin faruwarta har ya zuwa tarihin ƙarewarta. Na biyu, akwai tarihin gurare, musamman guraren da suke daban-daban a duniya, wani gurin tuddai ne, wani gurin kwari ne, wani gurin ramuka ne, wani gurin ruwa ne, wani gurin yana da zafi, tsananin ma zafi, wani gurin yana da tsananin sanyi, wani gurin dare ne kawai, wani gurin rana ne kawai, wani gurin dare da rana suna zagayawa a cikin awa 24, sai dai dare ya fi tsawo, wani gurin rana ta fi tsawo, wani gurin kuma yana canzawa daga lokaci zuwa lokaci, wani gurin ma mai ban tsoro, wani gurin mai daɗin zama, wani gurin mara daɗin zama. Wannan shine tarihin gurare da abubuwan da suka ƙunsa, wasu mai da hankali a wannan ɓangare. Wasu kuma sun ɗauki halittu da ke cikin duniya daban-daban waɗanda Allah ta'ala ya ƙera, wasu manya, wasu ƙanana, wasu masu ƙwai, wasu masu haihuwa, wasu masu rayuwa a tudu kawai, wasu masu rayuwa a ruwa kawai, wasu masu rayuwa a kan tudu kuma suna rayuwa a cikin ruwa, wasu ana ci, wasu ba a ci, wasu masu cin ganyaye, wasu kuma masu cin nama, wasu masu ban tsoro har ma an gansu ana gudu, wasu kuma an gansu ma akan je kusa da su. To kowane halittun nan da ɗabi'arsu da yanayinsu da rayuwarsu da mutuwarsu da abubuwan da suka ƙunsa na alheri da amfanarwa ko kuma abu da yake na sharri da cutarwa. Wasu sun ɗauki wannan a matsayin shi ne nazarinsu da abubuwan da suke karantawa na ɓangaren tarihi. Wasu sun ɗauki shi kansa ɗan adam, yadda ɗan adam ya shigo wannan duniya, da yadda ya rayu, da yadda ya barbazu, ya zama ƙabilu daban-daban, ya zama launi daban-daban, ya zama mai kamanni daban-daban, masu iyakokin ƙasashe daban-daban, sannan kuma masu jin yare daban-daban. Duk waɗannan yarurruka da muke da su a duniya, wanda a wani rahoto da aka fitar kwanan nan an ce yawan abubuwan da aka iya ganowa na yawan yarurrukan da ake amfani da su a duniya sun doshi kusan 8,000, banda ƙabilu daban-daban da ɗabi'u daban-daban da halaye daban-daban da aka yi nazari a kan wannan rayuwa ta ɓangaren wato shi kansa mutum da kyansa da muninsa da asalinsa da tushensa da caccanzawarsa da abubuwan da yake zuwa da su na alheri ko kuma na sharri. Wasu kuma sun taƙaita tarihinsu a kan addinai, Tarihin addinai da yadda addini ya fara da manzannin Allah da aka turo tun daga kan Annabi Adam har ya zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tarihin annabawa da gwagwarmayar da suka sha da irin mutanen da suka rayu da su da waɗanda suka yi tsawon rai da waɗanda aka halakar da wanda suka ƙare, da ma dalilai da hujjoji da ya sa Allah ta'ala ya ƙarar da irin waɗannan mutane. Har ma a wani guri yana cewa fa hal tara lahum min baqiya, shin kana ganin ire-iren su yanzu a faɗin duniya? Allah ya share su, ya shafe su, ya tafi da su, sai dai a karanta su kawai a tarihi. Sannan wasu kuma sukan taƙaita tarihinsu daga zuwan musulunci, musamman zuwan musulunci tun daga ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin garin Makka, wanda wannan tarihi ya fara daga wannan shekara ta giwaye, wanda wasu ce 9, wasu ce 12, wasu ce 18 ga watan wato Rabiul Awwal, shekarar giwaye, shekarar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasu ce amul fili, wasu ce shaharul fili, wasu ce yaumul fili, sa'atul fili, ma'ana a ranar da Allah ta'ala ya halakar da ashabul fili, a washe garin wannan rana wato aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suka faro tarihi daga haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ya zuwa wafatinsa tsawon shekara 63 da kwana 11. Wasu kuma suka fara tarihi daga ranar da aka fara wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wahayi a cikin kogo, lokacin yana ɗan shekara 40 daidai da 'yan watanni. Daga lokacin da aka fara masa wahayi da iqra bismi rabbikal ladzi khalaq da kuma ya ayyuhal muddathir qum fa anzir, daga wannan rana suka fara rubuta tarihi zuwa lokacin da Annabi alaihi salatu wasallam ya wafati tsawon shekara 23, wanda wannan shine wato tarihin manzanci kenan da annabci da isar da saƙo, shekara 13 a Makka da kuma shekara 10 a Madina, wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya ana saukar masa da wahayi. Wasu kuma suka haɗa da shekaru 30 na khalifofin Annabi alaihi salatu wassalam da suka zo a bayansa su huɗu, wanda suka kwashe shekara 30 suna gudanar da halifanci a kan tafarkin annabta da kuma halifanci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Abubakar ya shekara 2 da rabi, Sayyidina Umar ya shekara 10, Sayyidina Usman ya shekara 12, Sayyidina Ali ya shekara 6 ba wata 6, Sayyidina Hassan ya ƙarasa wata 6, shi ba da cikakkun shekara wato 30. Wasu daga nan suke ɗaukan tarihi sai su karanta cewa wannan shine haƙiƙanin tarihi wanda zai baka ma'auni in ka ɗauki wannan shekara 23 na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ka haɗa da shekara 30 na halifofinsa Abubakar, Umar, Usman, Ali, za ka ba da shekara 50 kenan da uku. Wannan tarihin shine tarihin da ya fi kowanne, wato wanda ake auna duk wani tarihi da ya gabace shi ko ya zo bayansa wajen gane kusancinsa ko nisansa ko kamanceceniyarsa ko rashin kamarsa ko dacewarsa ko rashin dacewarsa. Da tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake auna tarihin kowa. Wasu kuma sun ɗauki tarihin dauloli da aka yi guda 30 daga kan halifofi. Akwai daular Umawiyya, an yi daular Umawiyya, an yi daular Abbasiyya, an yi daular Adarisa, an yi dauloli daban-daban har zuwa Usmaniyya, da dauloli da aka yi wasu a Afirka, wasu a Asia, wasu a ƙasashen Larabawa, wanda waɗannan dauloli ɗaya bayan ɗaya sai da aka yi dauloli har guda 30 wanda suka shahara har zuwa ƙarshen daula mai ƙarfi, ita ce daular Usmaniyya mai hedikwata a Turkiya, Istanbul, wanda aka kawo ƙarshenta a shekara ta 990 ko kuma 1924, wato 1924 shine shekarar da wato wannan daula ta faɗi a hannun su Kamal Ataturk ɗan gurguzu. Wasu kan ɗauko tarihi daga nan, wasu kuma sukan ɗauki tarihin mutane ne, su ɗauki tarihin mutane kamar yadda Siyar A'lamin Nubala na Imam Zahabi yayi. Zai ba da ya ba da tarihi a cikin mujalladi 20 da kusan bakwai, ya ba da tarihin shahararru fitattun mutane, sawa'un shaharar nan tasu da abin kirki suka yi ko ku shahara suka yi ba ta hanyar wani abin kirki ba. Ya ba da tarihin sahabbai da manyan malamai da tabi'ai da sarakuna da mashahuran mutane. Wasu ma ba wai shahara ce ta suka yi abin kirki ba, amma yana ta'alikin kowanne da abin da ya shahara da shi da abin da ya sa ya fito da shi har zuwa shekara ta ɗari wato shida lokacin da ya abin nan. Wasu kuma za su ba da tarihin yadda duniya ɗin ta faro, Da abubuwan da suka dinga faruwa ƙarni bayan ƙarni, shekaru bayan shekaru, kamar yadda al-Imam Ibn Kathir a cikin Al-Bidaya wa Nihaya yana ba da tarihi na wato wannan. Wasu kuma suka ɗauki tarihin wani ɓangare a cikin mutanen, kamar yadda Ibn Hajar Asqalani ya a cikin littafinsa na Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, ko kuma Usdul Gaba fi Ma'rifati Sahaba na Ibn Al-Athir, da sauran littattafai da aka ware aka keɓance iya sahabbai kaɗai, su kaɗai ne suka fito a cikin wannan littafi, bai kawo tabi'ai ba, bai kawo sauran wasu malamai da suka shahara a wasu ɓangarori ba, kawai ya ba da tarihin iya sahabbai ne. Shi sa ya ce Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, ya iya sahabbai ne a cikin wannan littafi. Wani kuma zai ba da tarihi ne na ƙurra, wato ɗabaqatul ƙurra, waɗanda suka shahara ɓangaren karatun Alƙur'ani, tun daga kan sahabbai zuwa tabi'ai zuwa tabi'i tabi'ina, har zuwa lokacin da aka samu mashahuran ƙurra waɗanda suka shahara, wasu kusan wato bakwai ka ƙara bakwai ko kuma ka kai su 20, har ma da waɗanda suka bayan su 40. Wani zai ɗauki waɗannan wato ƙira'o'i da malaman da suka yaɗa, kowanne da masu ruwaya a gurinsa mutum biyu biyu, har ya zuwa kuma lokacin da wato ƙira'a ɗin ta tsaya. To shi kuma iya wannan ɓangaren ya ɗauka. Wani kuma zai ɗauki malaman hadith, su zai ba da tarihinsu da matsayinsu da rubuce-rubucensu da abubuwan da suka yi. Wani kuma a ɓangaren malaman adab, wani ya ɗauki malaman zuhudu, wani ya ɗauki malamai kaza. Haka dai tarihi. Wani ma da ya tashi mutanen da suka kawo wata tsiya a duniya, suka zo da wani abu da yake saɓanin hankali ko saɓanin tunani ko saɓanin gaskiya, suka shahara, irin su Fir'auna da Namaruzu da Ƙaruna da makamantansu, har zuwa waɗanda suka shahara. Wani kuma zai ba da tarihin sarakuna ne, shahararru fitattun sarakuna, sarakunan nan sawa'un waɗanda suka yi mulki da adalci ne ko kuma waɗanda suka yi mulki ne ba da adalci ba. Wani kuma ya ɗauki tsari irin na siyasa, shugabanni da aka yi na siyasa a ƙarnoni daban-daban, waɗanda suka tafi da mulkinsu akan tsari irin na siyasa, wasu suka yi siyasa mai kyau, suka yi mulki da adalci, suka yi gaskiya, suka yi abu, wasu kuma suka yi abin da bai kamata ba, su ma suka shahara. Domin shi tarihi la yarham, tarihi baya tausayin ka, abin da kai shi zai rubuta, kuma abin da ka aikata shi za a faɗa. In ka yi mai kyau, ka bar tarihi mai kyau, in ka yi mummuna, ka bar tarihi mummuna. To shi yasa mai karanta tarihi ko mai son ya san tarihi, sai a tambaye shi tarihin me kake so ka sani, kuma ta ina ya kamata ka fara karatun tarihi, kuma a hannun wa ake karatun tarihi. Domin shi tarihi akwai abin da ya inganta ya tabbata a cikinsa, akwai kuma abin da bai inganta ba a cikinsa. Kamar yadda Allah ta'ala gaya mana, nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi la min al-ghafilin. Allah ta'ala da zai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labari na Annabi Yusufa da ƴan uwansa da abubuwan da suka faru, sai ya gaya masa, mu ne za mu baka cikakken labari na gaskiya. Wani guri yake cewa faqasusul qasasa la'allahum yatafakkarun. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Haka Allah ta'ala yana ba mu labari a cikin Alƙur'ani wanda in ka ɗauka kusan kaso za ka iya cewa 60 a cikin Alƙur'ani duk labarai ne da Allah ta'ala ya bayar kashi-kashi da ɓangarori daban-daban. Ya ba da labarin annabawa da annabawa da manzanni, da inda ya aika su, da mutanen da ya aika su, da abubuwan da ya faru tsakaninsu, da waɗanda suka bi Allah ya tsirtar da su, da wanda suka ƙi Allah ya halaka su. Da Allah ta'ala ba mu labarin waɗannan. Ya ba mu labarin kuma wasu fitattun mutane shahararru da suka faru a tarihi, waɗanda su ba a jingina su ga annabawa ba, amma Allah ta'ala ba da labarin su ta fuska mai kyau, irin su Zulƙarnain, irin su wato waɗanda Allah ta'ala ya ba da labarin su kamar a shi Zulƙarnain. Kaga ba a sa shi a cikin annabawa ba, amma wani sarki ne mashhuri sananne, kuma Allah ta'ala ya ba da labarin irin su Luqmanul Hakim, shi ma Allah ta'ala ya ba da labarinsa. To wasu kuma za ka ga ma mata ne, kamar yanzu ta ɓangaren mata a cikin Alƙur'ani, Allah ya faɗi mata hawa hawa har kusan kaso 20 a cikin Alƙur'ani, amma ƙwaya ɗaya ce Allah ya kama sunanta, ita ce Nana Maryam, wanda sunanta ya zo sau 34 a cikin Alƙur'ani. Akwai suratu Maryam. Ma ragowar mata sai dai a ce imra'at ko zaujat. Misali, Ummi Musa, Ummi Musa mahaifiyar Annabi Musa, amma ba a faɗi sunanta a cikin Alƙur'ani ba. Ukhtuhu, ‘yar uwar Annabi Musa, ita ma an faɗi ‘yar uwarsa, wa qala li ukhtihi qussihi, amma ko ba a faɗi sunanta ba. Hakanan wacce ta tsinci Annabi Musa, Wato matar Fir'auna, ita ma ba a kama sunanta Alƙur'ani ba, duk da sunanta ya zo hadisi, Asiya bintu Muzahim. Haka nan wasu ‘'yan mata guda biyu da Annabi Musa ya haɗu da su, su ma ba a kama sunansu a cikin Alƙur'ani ba, wanda a cikinsu ya auri guda ɗaya. Haka nan kuma wato matar Annabi Musa ɗin, ita ma ba a kama sunanta ba. To haka nan ka dawo kissoshi kamar cikin Suratu Yusuf, an ambaci Imratul Aziz, amma a cikin Alƙur'ani ba a kama sunanta ba. Haka nan kuma Annabi Adam, duk da matarsa ta zo Hawwa a hadis, amma a cikin Alƙur'ani an ce uskun anta wa zawjukal janna, amma ba a ambaci wato sunanta ba. Haka nan kuma Annabi Ibrahim, shi ma Allah ya ba da kissarsa tare da matarsa, wa mar'atuhu qa'imatu fa dhahikat wa basharnaha bi Ishaq, amma Allah ta'ala Alƙur'ani bai ambaci sunanta ba. Wa mar'atuhu hammalatul hatab, haka nan ita ma Allah ya faɗe ta Alƙur'ani cikin Suratul Lahab, amma ba a ambaci wato sunanta ba. Haka nan Annabi Yahaya, ba dan Annabi Zakariya, shi ma wa aslahana lahu zawja, shi ma Allah ya faɗi wa aslahana lahu zawja, amma Allah ta'ala bai kama sunanta ba. To irin waɗannan suna nan a cikin tarihi, waɗanda zaka ga menene makasudin karanta tarihi, meye manufar karanta tarihi, shin ana karanta tarihi ne kawai don a ji abin mamaki a faɗa, ko ko don a ɗauki wasu darussa ne daga cikin manufofin da suke sa a karanta tarihi? Wato suna da yawa wanda za mu ji wannan a cikin wannan shiri namu na Kundin Tarihi, wanda makasudinsa shine mu ɗauko tarihin annabawan Allah subhanahu, Allah ya ƙara yarda a gare su, annabawan Allah alaihi salatu wassalam, da kuma zuwa kan manzon Allah alaihi salatu wassalam da sahabbansa, da kuma abin da ya biyo baya har ya zuwa daular mu ta Shehu Usman ɗan Fodiyo. Da a cikin wannan shiri insha Allah za mu bi shi daki daki, dalla dalla domin kawo wannan. Abin da ya kamata mai karanta tarihi ya sa a ransa shine ya yi niyya cewa yana karanta tarihi ko yana sauraron tarihi ne domin ya samu ilimi na abin da zai koyi da shi. Domin abin da tarihi ya ƙunsa zai karantar da kai wasu manyan abubuwa ne guda bakwai, musamman idan an dangana shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na farko shine zaka karanta tarihinsa kafin aiko shi, wanda ake kira sira qabla al-ba'sati. Sannan za ka karanta tarihinsa bayan aiko shi, shi ake kira sira ba'da al-ba'sati. Sannan za ka karanta maganganunsa, shi ake kira aqwaluhu sallallahu alaihi wasallam. Za ka karanta af'al ɗinsa, ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka karanta taqarirat ɗinsa, abubuwan da aka yi a zamaninsa, ko da ba shi ya ba, amma ya sani, ya tabbatar da wannan abin, ya goyi baya ko ya shiru. Sannan za ka karanta akhlaquhu, wato ɗabi'o'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da halayensa. Sannan za ka karanta sifatuhu al-khalqiyya, yadda Allah ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin surar da ya masa kyakkyawa, kyawun hali da kyawun sifa. Sannan ko mutum zai karanta abubuwa da suka shafi shama'il da dala'il da khasa'is. Abin da ake kira shama'il, ɗabi'o'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya. Dala'il, abubuwan da suke tabbatar da annabtansa, wanda suna na uba, wani ma ya rubuta littafi dalili 1001 da ke tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma abin da ake kira khasa'is, abubuwan da dokoki ne Allah ya saukar amma sun shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne shi kadai, ba a saukar da su ga sauran al'umma ba. To insha Allah za mu ci gaba. Wassalamu alaikum.
أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان.
Za mu ɗora inda muka tsaya a cikin shirinmu na Kundin Tarihi bayan mun dawo daga hutun rabin lokaci. In ba ku manta ba, ina muku bayani akan abubuwan da mutum zai cusa a ransa lokacin da yake saurare ko yake karanta tarihin ɗaya daga cikin annabawan Allah ko manzannin Allah ko bayin Allah waɗanda ake ba da tarihinsu. Ba haka kawai ake ba da tarihinsu ba, akwai manufa da dalilai guda 10 da ke sa a karanta tarihi da kuma abubuwan da ake ƙunsa daga cikin wato tarihi. Na farko daga cikin waɗannan abubuwa shine a tarihin da Allah ta'ala yake ba mu na annabawa da manzanni, to shine mafi ƙissan labari, mafi ingancin labari, mafi daɗin labarin da mutum zai ji. Kamar yadda Allah ta'ala ya gaya mana aya ta 3 cikin Suratu Yusuf, nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. Allah ta'ala ya ce wa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa mu ne muke baka mafi kyawun labari da abin da muke maka wahayi da shi Na wannan Alƙur'anin. Ko da yake ka kasance, haƙiƙa ka kasance gabaninsa daga cikin waɗanda ba su san wannan labarin ba. Kun ga ashe kenan wannan labari da Allah ya bayar, wanda za mu ji yadda ta faru tsakanin Annabi Yusuf da ‘'yan uwansa da zamansa a Masar da darussan da za mu ɗauka ɗaruruwa a cikin wannan kisa ta Annabi Yusuf, wanda in ka karanta ta zaka ga abubuwa masu ban mamaki, masu ɗeba, masu nuna maka cewa Allah shi ke yin komai. Daga cikin wannan akwai cewa idan mutum yana karanta tarihi wanda ya zo Alƙur'ani ko a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana karanta mafi gaskiyar labari, kamar yadda a Suratul Kahfi aya ta 13 Allah ta'ala ya ce: "Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqqi." Haƙiƙa mu ne muke baka labarin su, sai Allah ya ce da gaskiya. Ashe duk abin da Alƙur'ani ya ƙunsa na labarai muna karanta gaskiya ne. Haka a Suratu Ali Imran aya ta 62 ya ce: "Inna haza lahuwal qasasul haqq." Wannan shine wato labari ko labarai waɗanda suke wato na gaskiya. Sannan kuma wanda yake ba da wannan labari fa shine Allah ta'ala, wanda masani ne ga dukkan komai da dukkan abubuwan da zai zama amfani ga mutane. Shi yasa Allah ce: "Falana qussanna alayka falana qussanna alaihim bi ilm wa ma kunna ghaibin." Yace lalle za mu ba da labari a bisa gare su da ilimi, cewa wannan labari ilimi ne. Kuma Allah ya ce: "Wa ma kunna ghaibin." Lokacin abin da ya faru ba mu kasance waɗanda ba ma nan ba. Wato Allah ya ce duk abin da aka yi shi alimul gaibi ne wa shahadati, da haka ya san komai ciki da waje. A Suratul Araf aya ta 7. Sannan waɗannan labarai ba ana ba da su ba ne kawai don a ji a wuce, ana ba da su ne don a ɗauki darasin da ke ciki. A Suratul Kahfi aya ta 22 Allah ta'ala ce: "Qur rabbi a'lamu bi iddatihim." Ka ce Allah shi ya san adadin su, ma ya alamuhum illa qalil, ba wanda suka san su sai ‘yan kaɗan. Fala tumari fihim illa mira'an zahiran. Kakai jayayya cikin al'amarinsu sai dai abin da yake a fili. Wala tastabti fihim minhum ahada. Kuma kaka nemi fatawa game da su, wato ga a gare su ko da wato mutum ɗaya. Suratul Kahfi aya ta 22. Hakanan wato makasudin bayar da kissa ko labari wanda za mu baya a cikin wannan shiri namu na Kundin Tarihi shine domin ɗaukan darussa ne. A Suratu Yusuf aya ta 111 Allah ta'ala ce: "Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab." Haƙiƙa a cikin labaransu akwai izina ga ma'abota hankali. Sai Allah ta'ala ce: "Ma kana hadithan yuftara." Ba labari ba ne da aka ƙaga ko aka ƙirƙira, walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minuna. Allah ta'ala ce sai dai wato rabewa ne na dukkan komai da shari'a da rahama ga mutane da suke yin imani. A cikin kisoshin annabawa da labarinsu, a nan ne wato za a tabbatar da zuciyar mumini. Kai da kake imani da Allah, ka yadda da Allah, kake bin Allah, kuma za ka mutu gamu da Allah, Allah zai maka sakamako. To abubuwan da za ka yi ta gamuwa da su a rayuwa, ta hanyar karanta tarihi ne za ka samu kwanciyar hankali da nutsuwa cewa ba za ka yi asara ba akan abin da ka gamu da shi mai daɗi ko ka gamu da shi mai wahala. Allah ta'ala ke cewa: "Kullan naqussu alayka min anba'ir rusul ma nuthabbitu bihi fu'adak." Muna baka labari ne daga dukkan annaba da muka baka labari wato daga labaransu don mu tabbatar da zuciyarka. Wa ja'aka fi hazihi alhaq wa mau'izatun. Kuma a cikin labaran nasu gaskiya ta zo maka da wa'azi, wa zikira lil mu'minin, da kuma faɗakarwa zuwa ga mu'minai. Suratu Hud aya ta 120. Haka na a cikin Suratul An'am aya ta 34 Allah ta'ala ya gaya mana cewa wato yana ba da labarin annabawa ne domin mu san irin gwagwarmayar da suka yi da wahalhalun da suka gamu da shi. Ko da za ka gamu da irin wannan a rayuwarka, ba za ka damu ba. Ya ce: "Walaƙad kuzzibat rusulun min qablik." Haƙiƙa an ƙaryata manzanni da suka gabace ka. Fasabaru ala ma kuzzibu, suka yi haƙuri akan abin da aka yi musu na ƙaryatawa. Wa uzu, Allah ya ce amma cutar da su, hatta atahum nasruna, har sai taimakona, har sai lokacin da taimakona ya zo musu. Wala mubaddila li kalimatillah. Allah ya ce babu musanyawa ga kalmar Allah, abin da Allah ya alƙawari zai yi zai tabbatar, sai ya tabbatar. Walaqad ja'aka min naba'il mursalin. Kuma haƙiƙa labari ya zo maka daga labaran manzannin Allah. A Suratul An'am aya ta 34. Hakanan kuma wato ba da labarin da Allah yake bawa na tarihin annabawa da nagartattun bayi don ai koyi da su ne.
Shi yasa Allah ta'ala ce ulaika alladhina hadallah, waɗannan su ne Allah ya shiryar da su, fa bihudahum iqtadi. Da haka kayi koyi da irin shiryarsu. Kenan abin da zaka ji ko ka saurara daga cikin labarai da ake bayarwa domin ka ɗauki darussa ne, domin ka ɗauki izina ne, domin ka wa'aztu ne, domin ka ɗauki faɗakarwa ne. Da haka Allah ta'ala ya ce ulaika allazina hadallah fa bihudahum iqtadi. Waɗannan su ne waɗanda Allah ta'ala wato ya shiryar da su, wato kuma ka yi koyi da shiryarsu. Haka yake cewa iqra'ut tariha iz fihi al-ibar dalla qaumun laysa yadruna al-khabar. Yace ku karanta tarihi, akwai izina a cikinsa. Wasu mutane sun ɓace saboda ba san tarihin me ya faru ba, da haka ba san akan me za su yi gini ba. Sannan ta nan ne mutum yake ganin yaya Allah yake juya duniya, ya Allah yake gudanar da duniya, ya Allah yake barin wasu, yake halaka wasu, yake shafe tarihin wasu, wasu ma bai ba da labarin su ba. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus alayk. Allah ya ce wasu na baka labarin su, wasu ma ban gaya maka labarin su ba. Allah ya ce akuffarukum khairun min ulaikum am lahum bara'atun fi zubur. Shin kafaranku ne suka fi alheri daga waɗannan, ko ku suna da kuɓuta daga cikin littattafai? A cikin suratul Qamar aya ta 43. Haka nan kuma cikin suratul Anbiya aya ta 105 zuwa 106 ya ce laqad kadabna fi zabur, mun rubuta a cikin littattafai, min ba'd dhikri anna al-arda yarithuha ibadiyas salihun. Shi haƙiƙa wannan ƙasar tawa masu bayina na gari su ne za su gaje ta. Inna fi haza la balagan liqaumin abidina. Haka na cikin waɗannan kisoshi da Allah ta'ala yake bawa da labarai da yake ba mu na annabawa, wani abu ne da ba mu sani ba Allah yake gaya mana, yake cewa zalika min anba'il gaibi nuhihi ilaik. Wannan labari ne na abin da baka gani ba, baka sani ba, baka taɓa sanin ya faru ba, Allah ya ce muke wahayinsa zuwa gare ka. Haka muke cewa tilka min anba'il gaibi nuhiha ilaika. Wannan labarai ne na abin da baka sani ba, Allah yake wahayinsa zuwa gare ka. Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka. Allah ce kai da mutanenka duk baku san da faruwar wannan ba, baku san yadda aka yi abin ya faru ba, amma gashi a bagas Allah ta'ala yana ba ku labarin abin da ya faru. Walaqad ja'akum min al-anba'i ma fihi muzdajar hikmatun baliga fama tugunin nuzur. Haƙiƙa labari ya zo muku abin da a cikinsa akwai abin tsawatarwa ga wanda zai tsawata. Kuma Allah ta'ala ya ce amma gargaɗi baya amfana waɗanda ba su da rabo. Komai gargaɗin da za a yi da wa'azi da faɗakarwa da ilmantarwa da karantarwa ba zai amfani waɗanda ba su da rabo ba. Ko bayan Allah ya ba da labarin wasu da suka yi laifi, Allah ya halaka su, ya ce wa ma zalamnahu. Duk abin nan da muka yi musu, za mu ji dalilai guda 13 da Allah ta'ala ya amfani da su ya halakar da al'umma, ya shafe su daga tarihi. Za mu ji a cikin wato wannan ƙunshi namu na kundin tarihi. Amma Allah ya ce walakin zalamu anfusahum, sai dai sun cuci kawunansu ne, an sa su su yi sun ƙi, an hana su sun ƙi hannuwa, an ba su sun ƙi godiya, an jarabce su sun ƙi haƙuri, sun aikata laifi sun ƙi su tuba. Wannan ne yasa Allah ta'ala ya shafe su a tarihi. Allah ya ce fa ma agana anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi min shay'in. Abubuwan da suke bauta ba Allah ba, ba su tsinana musu komai ba lokacin da azabar Allah ta tunkaro su, lamma ja'a amru rabbika wa ma zaduhum ghayra tatbib. To kun ga wannan duka Allah yana ba mu ne, ya ce illa alu lutin najjaynahum bisaha ni'matan min indina kadhalika najzi man shakar. To duk waɗannan za mu ji a cikin tarihin nan da za mu karanto, wanda muka ɗauki ɓangare kamar da na gaya mana tarihi ya karkasu gida-gida, amma za mu fara da tarihin annabawan Allah da manzannin Allah, sannan mu gangaro zuwa tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu gangaro zuwa tarihul khulafa guda huɗu, daga nan mu gangara tarihin dauloli guda 30 da aka yi a tarihin musulunci, da darussan kafuwarsu da darussan faɗuwarsu. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya amfanar da mu da abin da muke karantawa. Wassalamu alaikum.
أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان، أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لسان.